Salamu alaikum. So ga yadda mutum hanyar da mutum zai bi wurin gano, kaman misali a ce mutum yana son zai sayi wato ainihin Pi, kana son zaka sayi coins na Pi a hannun wani. To ga hanyar da zaka bi wurin ganin ka gano cewa lalle wannan wadda za ka yi kasuwar da shi, wadda zai sayar maka da coins ɗin, shin yana da wannan adadin coins ɗin da zai sayar maka? Shin wai ma tukunna coins ɗin da zai sayar maka na testnet ne ko kuma na asalin mainnet ne? Kun san an lokacin da mutum ya buɗe Pi Browser, ya buɗe wallet a ciki, akwai testnet da suke ba wa mutane. To kar mutum ya zo ya turo maka testnet a matsayin asalin coins na Pi. So abin da mutum zai yi daga farko shine zai nemi wannan wadda za ka sayi coins a wurin nashi, sai ka ce to ya turo maka da wallet address nashi. In ya kar ka faɗa masa abin da za ka yi, ya turo maka da wallet address nashi. In ya turo maka da wallet address nashi, abin da za ka yi shine za ka so ka shigo, sai ka shigo Pi Browser ka. Kana shigowa Pi Browser ka, sai ka zo wannan wurin blockchain ɗin nan, blockchain Pi ɗin nan. Mutum yana zuwa sai ya danna wannan wurin. Yana dannawa zai kawo shi page kamar haka. Gashi nan na a sama za ku ga sun rubuta Pi menene Pi Block Explorer. So abin da mutum zai yi guda ɗaya shine kan nan wannan wurin searching ɗin nan, nan mutum za ka zo sai ka saka wannan wallet address ɗin mutumin da zai sayar maka da coins ɗin nashi, sai ka saka shi a nan. Kana sakawa a nan sai ka danna wannan wurin searching ɗin. To bari mu nuna muku. Gashi nan yanzu na saka wallet address na wadda nake son zai sayi coins a wurina. To ina sakawa in nayi searching shine zai kawo ni wannan page. Daga farko dai na faɗa muku, na ce muku mutum zai saka a nan, yana sakawa sai yayi searching. Yana searching zai kawo ka wannan page ɗin. To gashi nan in mun gangaro a ƙasa nan kun ga ga balance nashi nan, gashi nan. Sannan kuma menene ga wannan asset nashi nan kun gani, ga balance nashi yana da 89.99. So yadda za ka gane cewa balance mutum shin ya kai adadin abin da ya ce zai sayar maka. So sannan ta ya za a yi mutum ya gane wato ainihin abin da ya shafi cewa wannan coins ɗin na testnet ne ko kuma ba na testnet ba ne? Sannan kuma ta ya za a yi mutum ya gane adadin transaction ɗin da mutum ya yi yanayin kasuwansa? So ga abubuwa da yawa da kun ga su balance a nan, su payment, su menene offer, su trade, su affects, operations, transactions. So wannan duka abubuwan da mutumin ne ya yi. Wannan account ɗin wadda zai sayar min da coins ne fa. Ina fata mutane sun fahimta. Shine ne amfani da, kun gani, public key, shine ne amfani da wato ainihin wallet address nashi don na buɗo in ga bayanan cikin account nasa. Domin mutane yanzu ana ta damfarar mutane, sai ka zo ka tura wa mutum kuɗi ya ki turo maka coins, ko kuma ka tura masa ya zo ya turo maka na testnet. So yanzu mutum ya danna wannan wuri, gashi nan wannan wurin transaction, gashi nan za ku gani a adadin transaction ɗin da mutumin ya yi. Kun ga ya yi shi kusan wata 8 da muka wuce. Wannan kuma last year, wannan last year ɓangaren transactions nashi kenan kun gani. Ga kuma abin da ya shafi ɓangaren payment nashi, nan ma gashi nan wata 8, nan ma last year, nan ma last year. Wannan adadin wallet address wanda ya amfani da shi ne ya yi making payment. So nan dukka bayanan abubuwan da mutum ya yi ne a ɓangaren wannan payment ɗin. Za ku gani mutanen da ya biya. Kun gani na farko gashi nan ya biya ko ya ba da Pi guda 50, nan ya ba da Pi guda 60. Wannan kuma wato kyautan wannan coins guda 100 da suke bayarwa lokacin da mutum ya buɗe wallet address ne, gashi nan a nan wurin. Wannan ɓangaren payment nashi kenan. In kuma mutum yana son ya ga ɓangaren transaction nashi, muka ce mutum sai ya zo sai ya danna nan. So nan zai zo ya baka adadin wato turo masa da turawan da mutum ya yi a nan wurin. Wannan page mutum zai samu dukkan wani bayanai. In kuma maganan ɓangaren shi biya ne, muka ce mutum zai duba ɓangaren payments nashi. To sai inda mutum zai zo ya duba cewa shin wannan coins na wannan nashin ɓangaren testnet ne ko kuma mainnet ne. So abinda mutum zai yi guda ɗaya shine in ya tashi zai wato ainihin danna wannan wuri, nan wurin gashi nan, nan mutum zai danna. Mutum yana dannawa zai buɗe masa page kamar haka. So yana buɗe maka page kamar haka. Kun ga gashi nan bayanan da suka kawo mana na ɓangaren testnet nashi ne. So yanzu ga mainnet. Kun fahimta? To muna zuwa muka danna kan mainnet ɗin nashi na, in har yana da coins, ya riga da ya yi KYC, ya yi migration, sun turo masa coins. Muna danna kan wannan wurin mainnet ɗin zai ba mu bayanan sa na lalle cewa ya yi KYC kuma yana da coins na mainnet, asalin Pi kenan. Tunda na faɗa muku dama yanzu muna ɓangaren testnet ne. So muna danna nan wurin zai kawo mana bayanansa. To kun ga a nan wurin shi wannan bai yi KYC ba kuma ba shi da asalin coins na Pi. Wato ainihin bai yi ba, ba shi da coins na Pi, bai yi KYC ba.
Bai yi migration ba. So kun ga ɓangaren mainnet nashi babu komai. Ɓangaren testnet nashi kuma shine muka ce muku gashi nan a account nashi yana da wato ainihin 89.99. Kun gani a gefen nan wurin asset ɗin nan sun saka testnet. So mutane su mai da hankali matuƙa sosai. Duk lokacin da za ka yi transaction da wani, in har zai wato ainihin zai sayar maka da coins, to ka fara karɓan wallet address nashi, sai ka biyo wannan mataki da na nuna wa mutane mutum don ka zo ka duba cewa shin yana da asalin coins tukunna ko kuma testnet yake da shi, sannan kuma nawa ne adadin coins nashi da yake cikin wallet nashi kafin ku zo ku yi kasuwa da mutum. Don gaskiya yanzu ana ta cutar mutane ba abun da ya shafi ɓangaren sayan coins na Pi da kuma sayarwa. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah kare mana dukiyanmu, ya kare mu da dukiyanmu baki ɗaya, kuma ya kare mu daga sharrin mugayen mutane. Amin.